Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu, tauraron mu na gida, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin Tauraruwa na wannan makon. A yau muna tare da Barista Badiha Abdullahi Ma'az, lauya wacce ta yi fice kuma ta kware kuma ta zama sananniya musamman a fannin kare mata da kuma yara, da wajen ganin an bi haƙƙinsu da kuma marasa gata. Ku kasance da mu ko kuma ku biyo mu inda za ku ga yadda tattaunawar za ta kasance da tauraruwar mu. Hajiya, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da fara dai, menene tarihinki da kuma wani irin kula da tarbiyya aka samu har aka zama tauraruwar da muke alfahari da ita a yanzu?
To. A'udhu billahi sami'ul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To, a gaskiya in aka zo maganar tarihi abu ne mai muhimmanci a rayuwa saboda shi ne ginshiƙinka, shi ne tushenka, kuma har ya ba da wani mizani da ake ganin za a ɗora ka a kai, a tsamo ka a ce za a yi wannan irin tattaunawa da ita.
Ƙwarai.
So alhamdulillahi da wannan. Ni dai an haife ni a Kano, number 76 Ƙofar Mazugal, Dala Local Government. Na taso a familin uwa da uba kawai. Amma muna da girman family haka da sauran relatives, amma dai mun taso a haka ne da ni da mamana da babana da kuma yayyena da ƙannena.
Sauran dangi da 'yan uwa.
To mun taso a familin da suke dama suna da ilimi, da iyayen da ilimi suna da ilimi, da uban da uwar. Amma mahaifiyarmu ta haifi mahaifinmu, ta aure shi tun yana tana ƙarama, a hannun shi ta karatu har ta zo ta shiga working class. So ba mu da mushkila a wajen koyon karatu tun kafin ma ka shiga makaranta.
Wajen ilimi.
Kuma da yake mutum ne, Allah ya ji kansa da rahama ya gafarta mishi ya sa aljanna firdausi ce makomashi.
Amin ya rabbi.
Ya mutu 3 years back. To me so baya son ya abu shi kaɗai. Sai ya mai da gidan shi voluntary class saboda mu. Duk yaran maƙwabta gidan ya koma makaranta at weekend. Ya volunteering time ɗinsa ake nursery classes sosai sosai voluntary.
Shi yake koyarwa?
Shi yake koyarwa da matar shi da yayyenmu da suka fi mu karatu, mu kuma wanda muka riga muka iya sai mu koya wa na ƙasa da mu. Haka dai is a family group abun na voluntary. To lokacin da muka shiga na yi Adaka Primary School, ba mu sha wahala ba. Muna zuwa aka zo ana ta kallon 'yar primary one ta iya turanci. Saboda it's very uncalled for a ce wai ka zo har kana aji ɗayan primary ka san wasu kalmomi na English. Ban sha wahala ba, na samu double promotion saboda koyaushe aka yi jarabawa ina zuwa ta ɗaya. So na zo na yi primary one, na yi two, daga three na tafi four. Daga four ɗin ma kuma ban yi five ba sai na tafi six. To ni ce 'yar ƙarama a ajinmu. Haka muka yi.
Da kika shiga ajin gaba, ajin sakandare kenan?
Da na shiga, eh, da muka shiga primary six muka yi exams na samu na ci, na zo interview. Allah ya sa ina team ɗin Hajiya Karima Abdu Dawakin Tofa. So performance ɗina was excellent. Sai aka kawo joint instruction ɗina ƙwaya ɗaya tak cikin makarantar mu a lokacin. So ni za a tafi secondary ban sha wahala ba, tare muka koma. Aka tambaye ni da Dala da Kwa ina nake so. To an riga an gaya mana cewa idan ka zaɓi makaranta ba za a baka ba. Shine sai na ce ai na fi son Kwa. Sai aka ce me yasa? Saboda na ce saboda malaman sun fi koya karatu da kyau. Sai aka ce na Dala ba, sai na ce gaskiya ni kusa da gida ne, na fi so in za a kai ni makaranta a kai ni inda za a yi ta tafiya ba a zo da wuri ba, saboda ina da ƙaucin gida.
Gida.
Unfortunately for me ko sai aka kai ni Kwa. Ko in ce fortunately for me, na faɗa ne ba don hakan nake so ba.
Saboda kina tunanin za a baki dalar.
Ina yauwa I was expecting a change, sai ya zo aka bani can. So na yi makarantar Kwa na gama successfully. Muka zo kuma da muka fita, to ni a rayuwata ta duniya so nake in yi medicine. Ni dai a ce mini medical doctor. Saboda haka sciences na yi. Da muka gama exam, unfortunately for me sai aka riƙe result ɗina na sciences. So ban samu dama na je na yi wannan karatun ba. Na sake enrolling, luck ɗin ya sake Prevailing kan cewa
Da kika rubuta jarabawar, abin da ya faru a baya sake aukuwa kenan?
Sai ya sake aukuwa. Shi ma a makarantar ba a taɓa riƙe result ɗin ba, sai wannan shekarar sai aka sake riƙe result ɗina. So sai na zama frustrated, saboda ni dai a rayuwata ta duniya I want to become a medical doctor. Kuma gashi na gama, kuma gashi na sami hindrance, na samu problems.
Kin sa
Shikenan, to mahaifina ya jajirce a kaina sosai. Ya yi counseling ɗina yadda ya kamata, don yana ba mu damar da ta dace. We are free da su, sun mana tarbiyyar ƙwarai, sun gina mu akan gaskiya, kuma sun ba mu tarbiyyar da ko yaya taimako yake idan muna da dama mu yi shi. Shi isa yanzu da Allah ya yi ni haka, na zaɓi ɓangaren mata da ƙananan yara, na zama kawai ina taimaka musu. Nan ne area of da nake concentrating a kai. Saboda haka ya zo ya ta bani shawara, na ji haushi, na ji haushi, na ce na ba zan ma yi karatun ba.
Karatun ba.
Sai ya ce to kamar Malam Aminu Kano, ai shi ma ambition ɗinsa was to become a medical doctor. Amma gashi ya zama daktan na PhD. Maybe ni ma nawa fate ɗin haka yake. To daga baya dai na reversing decision ɗina, na je ne IJMB. Luckily for me na gama. Da na gama sai na ce to tunda ba zan yi medicine ba, zan applying English honor saboda ina so in zama kuma newscaster. Sai kuma na zo sai na canza layi, sai na dawo kuma nake son mass communication.
To kin canza ra'ayi daga likitanci zuwa jarida kenan.
Ne applying two abin nan two different faculty departments under Faiz a lokacin. To da muka zo ba da result, sai ya zamto an nemi direct entry form ɗina an rasa. Ba ni kaɗai ba ce, amma dai ashe akan yi hakan. Inda ka nema sai kuma ka gan shi a wani guri da ba shi kenan ba. Muka yi ta faman yawo muna nema, kuma single handedly na je. Akwai wani mutum da aka ce in je in nema, shi ma lecturer na ne garin babba, ya ce min in na je in neme shi a academic office, ya ce ba inda zai iya kai ni sai Hausa. Gashi I made it amma ban zo da wuri ba.
Na'am, an rufe bayar
Kuma ba a fara, a'a, ban kawo result ɗin da wuri ba, kuma ba a fara bayarwa da wuri ba. Ni kuma lokacin bana nan, ban san an fara bayarwa ba.
an fara bayarwa.
Ina dawowa na duba na bayar. To haka dai da yake Allah yana kai kana naka, Allah kuma yana nashi, nashi kuma is the best.
Kina nashi ƙwarai.
Ni dai from nowhere sai gashi amma kafe yan interview a law, sai aka ce ai da law na je na yi. To dama for long can baya mutane da yawa suna cewa da ya kamata in je in yi law, shine the best profession for me. Ni kuma ina sha'awar lawyer, amma fa ba a kaina ba.
Da ya dace da ke.
In dai ga mutum a ce wannan lawyer ne, karatunsu da tsawo, code of dressing ɗinsu da wasu tsare-tsarensu duk ba zan iya ɗaurewa ba, ma na sha'awar shi ne dai a kaina.
Da tsarinsu da sauran.
Finally dai sai gashi form ɗina yana law. Sai muka je neman, na kai result ɗina, sai aka duba. To secretary ɗin sai ya ɗauki result ɗina ya shiga da shi wurin dean ɗin, a lokacin Malam Nasir ne. Sai ya ce, "Malam, ka ga muna neman 'yan Kano, kuma gashi ta ci wannan result ɗin, amma kuma gashi an kafe sunayen 'yan interview."
Ba
Sai ya ce ba komai, a bar shi, za a bani admission. Sai ya ce ina so. Sai na ce to ai kuma zancen choice ya ƙare, ina so.
ya ƙare.
Sai aka bani, aka ce in dawo jibi interview. Muka dawo interview, muka zama successful, har dai aka ba mu admission. Aka ce on merit aka ba mu admission, mun yi dai abin nan.
Bisa ga cancanta kenan.
Eh, to da muka zo interview ɗin kuma, kowane aspect akwai malamin da yake. To akwai malamin Arabic. Ni kuma sai ya tambaye ni me ma'anar sunana. To ga ƙoshi ga kwanan yunwa.
Ga kwanar yunwa.
Ni ina tsoron in gaya masa kar a zo a takura min da tambaya. Ni kuma sai na ga to ai babu abin kunya mafi ƙarshe a ce ga sunanka baka san ma ma'anar shi ba. So in muka yi haka ba mu yi wa iyayenmu adalci ba. Sai na gaya masa, na ce the intelligence. Sai ya ce intelligent ko intelligence? Sai na ce intelligence. Sai ya ce correct. To shi kenan, sai aka ce na ci wannan question ɗin. Saura dai duk muka yi muka gama, muka shiga muka gama shi ma successfully. To har dai Allah ya sa muka je law school. Nan ma aka yi gwagwarmaya, aka dace da abin da aka je nema. Muka zo muka yi call, muka yi service. To a lokacin da nake NYSC na yi a Petroleum Equalization Fund.
So masu kallon mu, kada ku manta kuna tare da ni Nafisa Abdulkarim tare da tauraruwar mu Barista Badiha a cikin shirin Tauraruwa. Za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, in muka dawo za mu ɗora. Ku kasance da mu.
To madalla, kar da ku manta muna tare da Barista Badiha a cikin shirin Tauraruwa, lauya mai zaman kanta da kuma kare haƙƙin mata da yara. Ku biyo mu. To barista, kasancewar ba abin da kika nema aka baki ba, ya rayuwar makaranta take, kuma wane irin ƙalubale kika fuskanta a makaranta, kuma ya kika tunkare su?
To, a lokacin dai mun riga mun shiga makaranta ba ka san komai ba, sai dai ɗan abubuwa da za a gaya maka saboda da yayyanka da suka riga suka yi wannan karatun. Kuma sai gashi daga baya na samu akwai other departments guda biyar da suka bani admission. Hausa sun bani, English ɗin sun bani, Pol Science sun bani.
A lokaci ɗaya?
Duk ban sani ba gaskiya, sai gaya min ake ana gashi ana ta kiran sunana in zo in karɓi admission, kuma I was nowhere to be found. Sannan wanda ya ce sai dai ya bani Hausa shi ya zo kuma ya bani admission letter ɗina ta law.
To law, Allah sarki.
Eh, shi ma Allah sai ya nasa hukuncin. To da muka shiga dai, muka shiga direct level 2. It was well saboda akwai maturity haka, an samu waɗanda suka ɗan fiffika da kuma waɗanda dama muka shigo tare da su tun farko, su sun yi applying, mun yi daman share fagen shiga jami'a, su abin bai ba mu wahala ba.
Da yake kun yi karatun sharar fage kafin.
Amma da aka fara yin test, aka yi mana wata tambaya, ga mutum ya zo zai ɗau riga, ashe a cikin riga da kuɗi, to kuma ya tafi da ita kuma ya ga da kuɗi, to me hukuncinsa? Abu sai ya birkita mana lissafi. To na yi debate ina secondary school. To sai na yi for and against. Kawai kan cewa intent ɗin za a iya dubawa kuma, amma da ya ga kuɗi bai dawo da shi ba zai iya zama liability. Da haka dai muka ɗan cicci abin da muka ci. Malamin ma ya yi murna, ya zo ya faɗi gyare-gyaren shi, muka fara ɗamara, muka ce tab, abin ba na wasa ba ne. Karatu ne ba ji ba gani ba dare ba rana. Kuma it was well gaskiya, saboda duk dai abin da ya kamata a yi muna yi. Akwai friends, ga group discussions, kuma ga zumuncin har yanzu ana yi. Sannan kin san generally idan aka zo class participation, mu dole you have to contribute tun daga class kake fara. Kuma yadda ake kiran 'yan primary a kira sunanka ka ɗaga kai ka ce present, haka ake mana. So attendance dole ne.
Ba ɗumama kujera, kowa sai ya ba da tashi gudunmawar.
Babu ɗumama kujera, kowa sai ya ba da tashi gudunmawar. To akwai lokacin da ake tambayar wani irin submission na tashi na yi, har dai level coordinator ɗinmu ya bani suna. Akwai wani Lord Denning a law, Master of Rules, ya yi suna ne, ya yi fice, sai ya ce to ya yi sa'a a ajin dama an sa wani Lord Denning, ni kuma sai ya ce to na zama Lady Denning. Saboda haka duk colleagues ɗina in sun tashi da wannan inkiyar suke kira na, saboda wancan abin da ya faru, submission ɗin da na tashi na bayar ne ya zama impressed, kuma dai har ni ma ya raɗa min wannan sunan, kuma har ya zo ya bi ni.
Suke kiranki. Na'am.
Eh, saboda har yanzu, har yanzu ana kirana da shi.
Har yanzu kuma ana kiranki da sunan nan ko sai 'yan ajin ku? Na'am.
Duk colleagues ɗina, majority of them, ba za su kira ni da komai ba sai Lady Denning. Eh, akwai lokacin da ake wani meeting na NBA. To chairman ɗin was our lecturer lokacin muna sababbin zuwa, ya zo shi ma sabo yana yanzu shine dean. Sai da ya buga min waya ya ce gashi za a sa ki a committee na continuing education, amma sunanki ya ɓata sai Lady Denning.
To, saboda ke.
Saboda haka ki tuna mana sunanki. To shine na faɗa masa full name ɗin. First name ɗin baya wahala, Badiha, amma Abdullahi Ma'azin sai ya zama ya ɓata, sai dai a ce Lady Denning. Eh.
Masha Allah. Na wane irin nasara aka samu a makaranta? Wane irin nasarori kika samu a makaranta aka shiga makarantar koyar ko kuma makarantar horar da lauyoyi?
To ina ganin gaskiya na samu nasara a lokacin da na yi makaranta. I was active because na yi Amira ta Maslaha Chambers. Na zo na yi financial secretary ta Solace Chamber. An bani life membership na Faculty of Law ɗin a Solace Chambers. An bani life membership a Maslaha Chambers. Maƙwabta ma 'yan other chambers su ma duk sun bani award. Akwai wani award night da ake yi, sai da muka zauna dole aka bani saboda an riga an yi choosing ɗina for that. Kuma lokacin da muka gama makaranta mu 54 muka yi graduating, amma unfortunately 64 kuma suna spill over. Eh, so gaskiya sun zama, sun samu ɗan mushkila here and there saboda sha'ani irin na karatu kuma da rayu.
Kusan rabin ajin kenan.
Saboda haka zan ce ni dai gaskiya na yi na gama da sa'a, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Eh.
Na'am.
Ya kina son ya me bayan kin gama makaranta, kun yi makarantar horar da lauyoyi.
Na'am.
Me aikin ya ƙunsa, aikin lauya kuma, ko kuma wana ya yanayin aikin yake?
To, dama dai tun daga makaranta shi reno ake wa lauya, saboda su ake a tsame shi ya zama al'adarsa da behavior da komai nasa ya zama daban da mutane, saboda shi ne zai je gaban kotu ya zama wakilin jama'a. To, kuma sannan da ake kiran mu learned, ba wai ana nufin kowa bai iya karatu ba sai mu, saboda mu kullum a cikinsa muke. Kuma shi sai ka zama lauyan ma kake koyan aikin lauyan a kotu. Eh, a nan ne kake samu ka koyi aikin a zuwanka kotu. To, da muka gama, gaskiya challenges ɗin da yawa, saboda kullum a karatu kake. In dai ba za ka yi karatu ba, to kai kuma da aikin lauya kun raba hannun riga. Eh, kullum a karatu kake, saboda shi sha'anin law cancanzawa yake. Kuma dole ne ka fito da komai ƙarara, ka bayyana shi, ka tabbatar da shi don ka gamsar da kotu ta aminta ta yadda abin da ka gaya mata yana doron ƙa'ida.
Kuma a ci gaba akan tsarin da kuma irin ci gaba da aka zama an zama an tafi daidai da zamanin da ke tafiya.
Yauwa. An tafi daidai. Shi ai law canji yawa yana cancanzawa. Kuma duty of a lawyer number one shine ya taimaka wa kotu ta arriving at the truth. Ba wai ya ce ya winning case ba. A'a, is to assist the court to arrive at the truth. Kuma a lawyer is a minister in the temple of justice. Kamar ɗan sanda ne, in dai ya ga za a aikata laifi ko zai yi, to haka lawyer yake. In dai ya ga za a yi rashin gaskiya ko za a yi rashin adalci, to aikinsa ne kuma yana ɗaya daga cikin ƙashin bayansa da ya tabbatar an yi wa kowa adalci.
A cikin aiki, a lokacin da kuka fara aiki, akwai mata da dama lauyoyi a lokacin da kika fara aiki da kuma
Eh. Kafin mu fara aiki muna NYSC, daga nan muka fara. Shi ne aka kawo mana ƙungiyar Muslim Lawyers Association. Gashi ana so a fara ta, za a rene ta, kuma babu participants. Saboda haka muke zuwa a Abuja nan a masallaci Central Mosque muke yin meeting. A lokacin ma mata mu biyu ne, da ni da wata Ruƙayyata, amma ita daman ta daɗe tana practice. Da mu biyar dai haka muke zuwa muyi self contribution har muka kai 10. Kullum mu muke taimakawa kanmu, mu tafi prison mu nemo mutane a ba mu list mu ga waɗanda za a taimakawa. Haka muke zuwa, masu appeal mu musu, masu biyan tara mu biya musu, waɗanda kuma suke cikin case ɗin su sun rasa yadda za su yi, haka muke musu.
Ke bibiyar marasa ƙarfi a cikin kes ɗin.
Eh, ko da kana dai da ƙarfi ko baka da ƙarfi dai za a ba mu list. To a list ɗin za mu yi ta bi, mu yi ta bi har a zo kan wannan. To a nan ne nake jin daɗin wani abu da ya samu. Wani mutumin shi ɗan Kano ne ya je sayan, yana carpentry, kuma ya je sayan material har tsautsayi ya sa ya sai mita, amma shi bai san mita sayan ta laifi ba ne, ba a aiki ba ma a ta'ammali da ita sai wanda yake ma'aikacin NEPA.
Ba a
To ya dai siya ya ga arha. An zo hanya aka zo binciken kaya aka kama shi har aka yi convicting ɗinsa ko tare 10,000. To sai muka ce idan yana so za mu yi masa appeal ko kuma a biya masa tarar. Sai ya ce a shi ya fi so a zo a faɗa a gidan shi, saboda ya daɗe wata 3 baya nan, kuma ga 'yar bebin shi ma bai san halin da gidansa yake ciki ba.
Iyalin shi ba su san halin da yake ciki ba.
Ba su sani ba. So ni zan zo Kano, ban je gida ba har dare, na zarce kwatancen da aka yi min ne tracing gidansa, na tarar matar ta yi fushi, danginta sun zo sun kwashe kayansu sun tafi, sun ce ya gudu ya bata. Na je na nemi uncle ɗin shi, na gaya musu, na ba su detail da komai. Suka ce to za su biyo ni gidanmu su gani. Na ce su bari ni na ga gidansu, gobe zan dawo. To ni dai tun da ya fita har yau ba mu ƙara haɗuwa da su ba. Mission ɗina kawai dai a samu ya samu mafita.
Masha Allah. Masu kallon mu, kuna tare da ni Nafisa Abdulkarim a cikin shirin Tauraruwa, inda muke tattaunawa da Barista Badiha. Yanzu za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, in muka dawo za mu ɗora da tambayar mu ta gaba. So barkanmu da dawowa. Barista, kamar yadda muka ɗauko tambaya ɗazu kafin mu tafi hutu, me yasa kika fi ba da ƙarfi a fannin kare mata da yara? Saboda ko a kafafen yaɗa labarai an san ki a wajen kare mata da yara da kuma tsaya musu wajen ganin cewa sun bi ko sun samu haƙƙinsu a shari'ance da kuma yadda ya kamata bisa tsari?
To, idan dai aka kira lawyer, shi ba za a ce ya fi ƙwarewa a komai ba. A komai ya ƙware, saboda harkar shari'a tasowa za ta yi kawai a neme shi. Amma ni na yi promising ne cewa a cikin wannan dama da Allah ya bani, zan ware wani portion ya zama sadaka a cikin baiwa da damar da Allah ya bani. Na zo na samu karatun da ban taɓa tunanin zan yi shi ba saboda baya cikin profile ɗina. Kuma na yi shi bana regretting. I never regret being a lawyer, saboda gaskiya sai na gama ya fi ma zama more important to me than a ce na zama medical doctor. So abubuwan da suke faruwa ne na yau da kullum suka sa na zaɓi wannan. Dama dai can a gida babanmu ya baffa ya fi son yana ƙoƙarin ya taimaka wa wannan ɓangaren saboda sun fi rauni. To kuma sai raunin ya bi su ko'ina. Za ka zo kotu ka ga mata na neman miji ya sake ta, an mata cin mutunci, an mata cin zarafi, an wulaƙanta ta, an wulaƙanta yaran. Rayuwarsu da makomarsu ta koma abin tausayi, kuma ba yadda za su iya sai dai sun zo wannan kotun. Duk ran da ka je kotu sai ka ga wani abu da zai baka tausayi, ya baka haushi, ka ga a rayuwa dai ta zamani ko da ba a musulunci ake wannan rayuwar ba, to fi sabilillahi ya zama cin zalin ya kai ya kawo wanda za a ce a wa mata. Ka auri mata, ka rabu da ita don wani ɓacin rai, ka ce ɗan da ta haifa ba naka ba ne. Ka aure ta, ku haifi yara turmus ɗaya, biyu, biyar, tara, 10, amma ka ce ka sallame ta, ka sallama mata 'ya'yan gaba ɗaya, ka bar mata su. Ita ce wahalarsu, ita ce cinsu, shansu. Babu abin ko a Yahudanci ba a ce ai wannan ba. Musulunci ya zo da maslaha, kuma Annabi Sallallahu Alaihi Wasallama a huɗubarsa ta bankwana ya faɗa ya bar mata amana. Amma wannan amana yanzu gaskiya fi sabilillahi ta yi ƙaranci, duk da cewa da akwai matan su ma da suke suna da rigima, suna da fitina, suna da shaiɗanci, kuma duk yadda aka yi a zauna da su lafiya ba za su amince da wannan ba. To amma yawanci abubuwan da suke faruwa a kotunan mu dai akan rashin tausayi, ba a considering rauninsu, ba a duba tausayi da tausayawa. To waɗannan abubuwan su suka sa ma clearly kwata-kwata na riga ne graduating faith ɗina to issue ɗin mata da ƙananan yara. Yau da gobe ce ta sa na ga ina ma zan zaɓa, kuma na zaɓi wannan ɗin. Har ya sa ne ƙungiya da ni da maigidana muka yi Rayuwa Development Association, saboda ko da ba a ɓangaren da ya shafi shari'a ba, harkar dai da ta taso ta wannan issue ɗin taimakon, muna iya ƙoƙarin mu mu yi abin da za mu iya.
Alhamdulillah. Waɗanne irin matsaloli kike yawan gani da suka shafi mata da yara a irin aikinki?
To, ni dai yawanci na zamantakewa shi ya fi matsala, shi ya fi taɓarɓarewa. Akwai lokacin da na je kotu, na faɗi wannan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, abun yana ɗaya daga cikin wanda yake bani tsoro kuma yake bani mamaki. A ƙara 10 da aka shigar a wannan safiyar ta ranar, to guda tara daga ciki ta neman sakin aure ce, ƙwaya ɗaya ce tak ta mu'amalar maƙwabtaka. Za ki ga yaran mata ba su kai sun kawo ba, ba su yi karatu ba, babu sana'a, an je an takura su, an cure su, an ajiye su a gida, ba a zauna lafiya ba, haihuwa ɗaya biyu rigima ta ƙare har sai an tafi kotu. Yanzu aure daga an yi shi shekara ɗaya an haihu, to matsala ta zo. Wai matsalan ma ba za a rabu ta salin alin ba har sai an yi abin da za a ce sai alƙali ne zai yi wannan yanke hukuncin don ya raba auren.
Zai raba.
Ko last week na je kotu, ni ba case ɗin na je ba, amma na tarar da yarinya tana so dai a tabbatar mata da an sake ta. To da za a ɗaga, na dai taimaka na shiga maganar, na faɗi nawa hujjojin na doron shari'a tunda hukunci ne, aka ce an sake ta. Yanda ta shiɗe don farin ciki kamar wadda aka ce an wa albishir da aljanna. Sai nake ce mata, ke kuwa a ce an sake ki amma kina murna haka? Ta ce, anti baki san abin da ya faru ba. Wannan Farin cikin da nake ciki ban taɓa jin sa ba tun daga na yi aure sai yau.
Daga lokacin da ta yi aure.
Daga lokacin da ta yi aure bata sake samun wannan farin cikin ba sai ran da alƙali ya ce ya kashe auren da yake kanta. So zamantakewa ce ta taɓarɓare, kuma a ce an sallame an sake ki kina mace, kuma a tattara 'ya'ya a ban miki da wahalarsu da ɗawainiyarsu suna wuyanki, yadda ba a son ki ba a son 'ya'ya. To ni na fi attributing wannan mishkilolin to jahilci, tunda mai ilimi wanda yake aiki da shi ba zai wannan ba. In ma kun rabu da mata, 'ya'ya naka ne, dama kuma akwai terms and conditions da ka san suna nan, laid down principles ne daga Allah, dokoki ne na aure da haƙoƙuna da sharuɗɗuka, dole ne sai ka bi su.
Dokokin da kuma da sharuɗan da aka tanada.
To kuma an samu problem an rabu, to ya za a yi ka ƙi 'ya'yanka? Idan kuma hakkin kula da yara yana wuyan uwa, ya kamata a ce ka ɗau ɗawainiyarsu, ko in ce ya zama wajibi, wajibi ne ka ɗau ɗawainiyarsu. To amma sai a tattara a sakan maka ragamar komai. A cikin zaman gidan ma yawanci hakan ake. In ta ci turmin danya ne ta kai ta kawo, sai kuma a kai ga zancen rabuwar, ko a ce za a yi rabi da rabi. Duk wannan gaskiya zalunci ne, kuma ba haka addini ya ce a yi ba. To waɗannan gaskiya su suka janyo nake ƙoƙarin iyakar iyawata akan harkar mata da ƙananan yara.
Mata da yara. Alhamdulillah. To masu kallon mu, da ba dan lokaci ya cimma mana ba na san za mu ci gaba da tattaunawa a cikin shirin, sai dai ku tara da mu mako mai zuwa idan Allah ya sake sada mu da ku, inda za ku ji ci gaba tattaunawar mu da tauraruwar mu Barista Badiha, inda za mu ji me ke haifar da taɓarɓarewar zamantakewa al'ummar mu, kuma menene illar hakan a cikin al'ummar mu, da kuma menene sauran matsaloli da mata da yara suke fuskanta. Ku kasance da mu mako mai zuwa tare da Barista Badiha Abdullahi Ma'az in Allah ya sake sada mu da ku. A huta lafiya.